Barakatu masu kallon mu da sauraron mu a waɗannan tashoshi namu na Jaruman Dambe TV, Dambe Africa News, a 'Yan Mazan Jiya TV. Barkamu da kasancewa a cikin wannan shiri namu Tattauna. Shiri ne wanda yake kawo muku a sharhi dangane da harkar dambe, musamman masu gidajen dambe da kuma su 'yan dambe kansu, domin a faɗakar da ku. A yau ma muna tare da mai gidan damben jihar Sokoto, wato Ahmad Muhammad Tambuwal, President kuma Ambassador, Peace Ambassador. A mai gida, muna yi ma barka da shigowa cikin wannan shiri na yau.
Barka ko da wani barka ka dai.
A ko da yaushe dai aka ganka a wannan shiri, an san da cewa akwai wata magana da ka zo da ita da ta ci gaba ga wannan harka ta dambe kamar yadda aka al'adanta. Yau me ka zo ma al'ummar duniya da shi cikin wannan shirin?
To jama'a, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatu. A yau na zo ne domin in yi wasu bayanai don mutane su fahimci abin da muka ni kuma su san inda za mu ka sama. A Allah kai muka wa godiya don kai ka halicce mu. Na ji daɗi ƙwarai saboda na gano abin da muke yi, ashe mutane suna gani kuma suna yabawa kuma suna jin daɗi. Wancan sati da ya wuce, mataimakin gwamna wanda in charge na activities na Argungu Fishing Festival ya gayyace ni cewa yana son in zo Argungu, kuma na anshi wannan invitation ɗin. Muka je Argungu, na zauna gaba ɗaya da 'yan kwamiti na gudanar da wannan wasannin a garin Argungu wanda za a yi na Fishing Festival. To na ji daɗi ƙwarai for irin recommendation ɗin da sun kai a kanmu da kuma yaba da irin ƙoƙarin da sun ga muna yi generally. Sun gwada mini cewa wannan festival da ake son a yi an daɗe ba, kuma suna son wanga da za a yi na damben nan ya zama one of the best. Suna da belief cewa idan muka sa hannunmu matsayi mu, wannan abin zai yi. Kuma na ji daɗi ƙwarai, kuma mun zauna ni da su mun yi marking strategies ɗin yadda ya kamata a yi shi, wadda yake insha Allahu idan aka yi shi haka nan, to zai zama one of the best a history. To daga baya muka zauna muka sake tattaunawa cewa suna so domin abin ya karɓu kuma a san da gaske ake yi, don Allah in ruhe gidan dambe na da ke jihar Sokoto, in kwaso 'yan dambe na da makaɗana gaba ɗaya mu tashi mu koma Argungu. So 1 ga wannan wata na February, in Allah ya kai mu idan muna raye, na shirya kuma na amince kuma na yarda tare da zaman da muka yi da sauran mutanen da muke tare da su, makaɗanmu da masu YouTube ɗinmu ku da kuma 'yan damben, duk mun yarda da cewa 1 ga wata za mu koma Argungu. Da makasudin zuwan mu Argungu na ɗai, waɗannan 'yan damben da muka zaɓa waɗanda za su damben festival ya zamanta suna wuri guda. Ka san a festival za mu yi qualifying kawai champion champion ne. So kamar yadda aka rabe damben kashi uku, 100 kilogram, 85 kilogram da 75 kilogram, to ko kuma da 50 kilogram, 60 kilogram da 85 kilogram. Duk kowane category mun ɗauko mutum huɗu, kuma a haka haka za mu yi. So lokacin da za a je a buga wannan final, kowa an hisuwa. Sannan kuma ga tsarin da muka yi shine za a yi dambe tsakanin Sokoto da jihar Kebbi, wanda dama shine tradition. So mun ka yarda da cewa duk wanda a Gurmaɗa in dai dambe yake yi zai representing Kebbi State, duk wanda a arewa ko kudu shi ko zai representing Sokoto State. So out of waɗanda a gare mu da waɗanda muka ganin suna iya da waɗanda suka ƙoƙari, suna za mu zifin mu zaɓi mutum 12. Waɗannan 12n za su fafata Argungu inda muke cikinsu, za mu hidda kowane final. Wanda yake ga tsarin su, duk wanda ya ci motar nan, wanda ya na ɗaya a highest group, zai samu naira miliyan 2 da mota.
Wa group B kuma, wanda ya na ɗaya zai ci mashin da naira miliyan 1. A group C kuma, wanda ya na ɗaya zai ci mashin da naira 500,000. So kaga wannan effort ne, wannan ƙoƙari ne, kuma a history ba taɓa yin haka ba. Don haka we promise, mun yi alkawali cewa za mu ba da the best. Wannan shine makasudin da yasa na zo nan na zauna da mutane na, kuma mun ka yanke shawara cewa 1 ga wata insha Allahu za mu rufe gidan dambe a jihar Sokoto sai bayan sallah. Za mu kwashi kayanmu mu je can mu zauna a yi ta screening, mu yi ta screening har to the final, tun da final din ba za ta wuce sati 2 ba, which is either 13 or 14 of February. So wannan shine makasudin da yasa za mu rufe gidan dambe. Na ɗai, don mu karrama wannan al'ada. Wannan al'ada ba al'ada mutanen Argungu ɗaya ba ce, al'adar mutanen Najeriya ce gaba ɗaya. Wannan fishing festival an yi shi tun kafin a mu, kuma har muke da wannan shekaru ana yi. To amma kuma kaga Allah yau mu ya kawo da mu za a yi insha Allah. So ina ba duk wanda ke jihar Sokoto haƙuri, shi fahimci abin da zai kai mu. Ba mun bar garinmu ba ne don ba mu son garinmu, a'a, mun zo ne don mu ƙara ɗaukaka al'adarmu ta samu karɓuwa a duk duniya yadda ya kamata.
To mai girma, mun ji ka ce ko wani kyakkyawan shiri da kai wa mutanen Argungu shine za a samar da wata ƙwarya-ƙwaryen wasa a kwanaki guda 10 da za a fafata. Me za ka gaya wa ƙara mutane bayani akan
To, wannan na ji daɗi kwarai, don shi shugaban wannan kwamiti wanda ya gayyace ni, mun zauna da shi da sauran 'yan kwamitin, zauna da 'yan kwamiti, inda su waɗannan yaran da za mu ɗauka mu je on the process na screening, an yi alkawali cikin kwana 8 za a aza musu mota sabuwa. So kaga wannan mota da za a aza, duk wanda ya buga wannan wasan ta mota, ta nan ne za mu yi muna qualify, muna screening har mu hidda the best out of them. So waɗannan da muka ce da su, ka san already in kun saurari bayani na da na wuce, wannan era era ce ta matasa. To matasa, kun ga abin da muka faɗa muku, ga dama ta zo. Duk wanda ya san ya kai yana iyawa, to ga dama nan. Insha Allahu cikin wannan sati ɗaya za mu ci wannan, za a yi wannan dambe na wannan mota, kuma ciki za mu hidda the best of the best waɗanda za su yi facing wannan final ɗin Grand Fishing Festival. Wannan shine matakin.
Sama kamar waɗanne 'yan wasa ne kuke tunanin za ku tanada don?
To ni dai na gayyaci kowa. Ba zan so mu haɗu sunaye ba, saboda haɗin sunaye na iya discouraging wani. Amma dai duk wanda ya sani, wanda duk mun gayyata, mun bashi invitation, kuma ya san da haka, kuma mun bashi dama ya zo, saboda kada ka ce ba a saka ba.
Mai girma, zan dan yi karin bayani ne akan magana kamar yadda wani ya comment section ya ce wannan kusan ita ce kamar al'ada mafi girma wanda fishing Argungu kusan duk wani babban mutum za a iya yi. Shi sa ya bada daman cewa kamar kowane dan wasa ma ya shigo, za a tafi da shi.
Eh, wannan mun gayyaci kowa. Mu mun san kai wanda ya iya ya sani, wanda ya iya yi yana sani, kai da ke zaune nan ka sani, ni na sani, shi ya sani. So mun ba da kowa, is free and open. We want you to be in birnin Argungu from 1 ga wata har zuwa 10 ga wata. Wannan shine process, shine saka ga na yadda da in rufe gidan dambe Sokoto domin mu tafi can don mu samu right time, right place at right time, mu yi abin da a right don a zaɓi the best, tun da the best aka nema. Kuma for you a ce ka ci naira miliyan 1 da mu biyu da mota, ko ka ci miliyan 1, sannan ba shi ba ma ɗaukakar, sannan jibi taron jama'ar da za a tara. Allah ɗaya san abin da za ka samu wajen gwamna 36 da shugaban ƙasa da duk wani wanda ka sani yana wurin. Abu ne wanda an ka daɗe ba a yi ba, kuma gashi ya taho, kuma kun san yadda ake yi shi. So mu ma muna son damben ya ƙara ɗaukaka, duniya a san shi da an ka san shi, a ƙara gane manuhohinmu, kuma shi samu karɓuwa a duk ko'ina. So shi na sa babu wani ha'inci, babu wani ɓangaranci, babu wani kudu, babu wani arewa, babu wani Gurmaɗa. Abinda kawai nake muku bayani, duk wanda a ɗan Gurmaɗa to yana representing jihar Kebbi ne. Duk wanda abba kude ko ba are ko Jamus yana representing jihar Sokoto ne. Wannan shine tradition. So wannan shine matsayinmu, kuma haka za mu yi insha Allah.
Kamar yadda ka yi magana screening.
Kwana nawa ya ka ɗiban ma ɗan dambe ya tabbatar da yana can kafin a rufe wannan screening?
To, na ɗaya dai mu za mu tashi mu bar nan 1 ga wata. So za mu ba da kwana 3. Before wannan kwana ukun za mu fara shirye-shiryen damben gasar motar nan. Za mu kuma sa mutum 12 a ciki don ba ma son shi daɗe. So idan ka yarda da kanka, ka zo kahin 3 ko 4 ga wata. Idan ka kai 3 ga wata baka nan, aka zo ranar 4 ga wata, komi ka mu yi disqualifying ɗinka, za mu yi amfani da waɗanda a serious. Wannan shine.
Wato wannan damben motar da za a yi ne gida ya ƙunshi duk matasan ko kuma gaba ɗaya?
Wannan damben mota na matasa ne.
Ok, na matasa.
Na matasa ne, ba da manya ba. Waɗanga yaran, class ɗin waɗanga yaran da mun kai wannan dambe na 1 million, ai kaga yanzu muna da dambe 1 million wanda suke yi. Kowa ga yadda yaran ga ka dambe a yanzu, ya tabbatar da Najeriya babu inda aka dambe kamar su. Yau ma insha Allahu zan raba musu kuɗi kyauta akan wannan ƙoƙari da sun kai, don kun san wancan damben mun ce home and away ne, to babu time. To tun da sun yi home, da wanda ya buge da wanda an ka buge, kowa za a raba kuɗi a bashi equal. Insha Allah yau a gaban ku na hidda kuɗi za su kai over 500,000 waɗanda ni alkawali zan rarraba musu a ba kowa don shi shirya, ka kai ma uwayenka, ka kai ma malamanka, ka san abin da za ka yi saboda ka yi facing wannan challenge ɗin, don wannan shine the best challenge. So kaga abi daga wasa ya fara wuce inda ba tunani ne, don Allah ɗaya san abin da za a samu, abin da za a yi a wannan tahiya da muke so mu yi insha Allah.
To mai girma president, ana tunkara, lokaci na ta matsowa inda za a je wannan festival din. Wani saƙonka ne ga masu kallo na garin Argungu?
To, wannan saƙo ba na mutanen Argungu ɗaya ba ne, amma mutanen Argungu su gane cewa mun yarda da karimci da irin mutuntawa da sun kai muna. Za mu je Argungu mu yi displaying abin da ba a taɓa yi ba a Argungu. Duk wanda ke da sha'awa ta wasan dambe ko yana son ya ga wani ɗan dambe wanda bai taɓa gani ba, to ina tabbatar mai shi zo Argungu 1 ga wata. Da 1 ga watan nan za mu ci gaba da dambe har mun kai 12 ga wata, 12, 13, to na 14 ne za a buga wannan final, ina tunanin haka. Don haka mutanen Argungu, muna neman ku ba mu goyon baya. Mun zo ne don mu taimaka ma al'adarmu gaba ɗaya, amma kuma garin Argungu in particular shine host. So mu gaba ɗaya yanzu mun zama 'yan Argungu. Mun zo mu taimaka da abin da muka iya yi don an ga muna iyawa. Ba mun je ne a yi faɗa ba, ba mun zo a ci zarafinmu ba, ba mun zo mu ci mutuncin wani ba. A'a, mun zo ne mu ma mu ba da namu contribution domin wannan al'ada tamu ta ƙara ɗaukaka. Kuma ina da yaƙini abin da za muna mu yi da abin da za ku gani, kilan shekara 10 ko 15 ko 20 da wuce ba taɓa yin shi ba. So don Allah muna son a ba mu goyon baya. Idan ba mu ji daɗi ba, za mu kwasa kama mutuwanmu. Kun ga muna da wurinmu, muna da garinmu, muna da inda muke zaune. Mun ka mutunta abin da an ka ce mu yi, mun ka kwashe, mun ka koma wurinku. So muna neman goyon bayan ku insha Allahu. In dai wasan dambe ake so, in kuma dambe ake son a gani, ko 'yan dambe aka son a gani, to duk wanda zai dambe Najeriya ko wanda adda sha'awa ko wanda ya isa, za ka gan shi garin Argungu in Allah ya so.
To mai girma, sakonka zuwa ga mutanen duniya wanda suke maka fatan alkhairi da kuma kira da kuma godiyar da zaka miƙa wa masu kallo, musamman na 'yan Sokoto wanda za su yi kewanka na kwanaki 14.
To, na gode ma Allah, ni Tambuwal na gode ma Allah, na kuma ƙara gode ma Allah, kuma ina roƙon Allah akan wannan tafiya shi ƙara tsare mu. Mutanen jihar Sokoto, yau mun shekara 1 da wata 2 muna fafatawa, in ɓace ku, ku ɓace ni, mu yi faɗa yau, gobe a yi wasa. To ko babu komi, kun san azumi ya zo, za mu rufe wannan wasa ko da ba mu je Argungu ba, sai kuma bayan sallah idan Allah ya kai mu. Fata ta shine wanda ni malahi in the course of wannan abin da nake yi, to ina neman shi yahe min. Ni kuma ko ya min laihi, da wanda ni sani da wanda ban sani ba, na yahe ma kowa. Kuma ina roƙon ku muna fatan alheri. Allah ta hiyagar za mu yi shi ba jihar Sokoto sa'a da nasara akan waɗannan wasannin da za mu buga, don ni ɗan Sokoto ne.
Ko ana so ko ba a so, ni Sokoto ne kai. So ni ina backing jihar Sokoto, kuma in Allah ya so ina tabbatar ma mutanen jihar Sokoto da mai girma gwamna cewa za mu yi abin da ya kamata. Duk waɗanga motocin da waɗanga kohukan za mu ɗauko su, in Allah ya so, mu kawo su ga gwamnatin jihar Sokoto. Wannan shine fatanmu. Sannan mutanen duniya, mun gode ƙwarai, mun yadda kuna kallon mu tun daga constitution ɗin da muka fara, da irin manyan mutanen da muka magana da su, da irin masu kiranmu, da irin comment ɗin da ake yi a cikin kafafen watsa labarai. To na tabbatar da muna bisa daidai, kuma muna abin da a daidai, kuma mutane suna yabon abin da muke yi. To still a constitution yanzu mun je CAC mun yi rijista, muna jiran kawai ta hito ne. Kuma har yanzu maganar constitution tana nan. In akwai wata shawara wadda ya kamata a ba mu wadda ba mu yi ba, kaga shekaran jiya wani ya kira ni ya ce min akwai shawara, kuma wannan shawara duk zama mu duka mu 12 babu wanda ya kawo ta, cewa idan ɗan dambe ya yi dambe a jihar Sokoto, in ya samu rauni a jihar Sokoto, to ya zama dole ga mai gidan damben jihar Sokoto ya ɗauki nauyin gyara yaron nan har da Allah ya ba shi sauƙi. Bai yiwa shi samu matsala ya bar gidan uwayen shi ko ya baro gidan wani dambe, kawai ka ƙyale shi ka walakanta shi ya tashi ya bar gidan kai ta. So kaga shi ma is a good effort, is a good observation wanda yake is noted. So abin da duk kun ga mun yi, mun yi ne don gyaran wasa, ba mun yi ba ne don mu ci zarafin wani. Wallahi a wannan gyaran babu wanda at the age wanda ya samu sauƙi ya samu sa'a ga wannan kamar ɗan dambe, saboda duk abin da aka magana ta gehen 'yan kallo mun riƙe shi, ta gehen 'yan masu gidajen dambe an riƙe shi, kuma shi nashi gehe an bashi nashi right. Lokaci ne na ya samu kuɗi, lokaci ne na ya san ciwon kanshi, lokaci ne na ya san yes or no, kuma shi ma ya sani ba a koma cutar kowa. So wannan shi ne. In akwai wata shawara wadda ya kamata a ba mu, wuri buɗe shike, you are highly welcome through YouTube. Masu YouTube suna gani, in kai comment, don Allah ku bar zagin mu, ku bar ce muna walakantacci, kuna ce muna munafukai, babu abin da dalili ko makaryata. Ka yi rasa ra'ayinka, ba ma hana ka wanda duk kake so ka so ba, ba ma hana ka za ka yi arewa ko ka yi gurma ko ka yi kudu. Amma dai mu masu gidan dambe ba mu da wani interest sai abin da muka so, don mun kowa son a zanna laya. Yanzu zan baka misali. Akwai wani yaro da aka ce ma Rusau. Yaro ne mai ƙarfi, so yana neman suna. Sai ni lura kullum sai ya je ya kama Bahagon Ramadan. Shi kuma Bahagon Ramadan ya mai sai ƙaramin yaro. Ranar sai ni ce a'a, ga ₦50,000 nasa, kullum za a yi dambe. Ni abin da nake nuhi, dama ta ni ba Rusau na ya ɗaukaka, don kowa kaga ya ɗaukaka ta haka ya try. So ran da an kawar dambe, Bahagon Ramadan ya buge shi, na ba shi 10,000. Na ce za a yi dambe guda biyar. Second day ya taho, Bahagon Ramadan ya buge shi. Third day sai buge Bahagon Ramadan. Sai ni kama kuwa ina celebrating, ba wai ina yi ba ne. Shi wanda ya yi comment ya zage ni bai san dalilin da ya sa nake wannan kuwa ba. So yana da kyau ku bar zagin mu. Mu ma mun san ciwon kanmu, mu ma dattijai ne, mu ma ba walakantacci ba ne. Irin surutan da kuka rubuta ga YouTube kuna zage mu ba daidai ba ne, ba ku yi mu komi ba. In kuma kana ganin abin da muka yi ba daidai ba ne, ka zo ka yi, ba hana ka ba. So bai dace ba ina ganin mutum shi ɓace mu, ku ce muna wawaye, ku ce muna munafukai, ku ce muna jahilai, ba daidai ba ne. Kuma masu YouTube, duk wani sanda kun ga wani ya yi comment na zage mu, ku yi deleting ɗin shi. Ba daidai ba ne kuna barin waɗannan abubuwan suna going on. Don shekaran jiya wani ya zagan, ina son in zage shi ni ma aka ce don Allah in yi hankuri. So kuma I urge you, tunda kuna fara gani, duk sanda kun ga wani ya yi comment wanda na cin zarafi ne akan wani, kamar yanzu mun ce an ba zaunawa ku yi hira da wani shi zage mu, ko ɗan dambe ko ɗan kallo, mu ma ba za mu zauna mu zaɓi kowa ba. To in kun gani kada ku, to haka in kun ga ai comment wanda zai samu gani ko wani ya gani ya ga ba daidai ba, kuma ku yi deleting ɗin shi. Ai ba dole ba ne sai mutum ya kalli YouTube ɗin. Kuma in shawara za ka bai, in za ka yi, Annabi ma ya ce kafin ka yi abu ka bincika. Kai baka bincika ba, kana Kano ko kana Abuja ko kana Katsina, kawai ka rubuta ka zagi Tambuwal. Kai baka san Tambuwal ba, Tambuwal bai san ka ba, kai baka san dalilin abu ba. Yanzu ni at my age kaka dibi ka ce ma munafuki saboda dambe, ba daidai ba ne. Ka ci zarafi na. So don Allah ya kamata mutane su bai muna haka nan, ba daidai ba ne. If you want to know something, lambobin mu na nan, lambobin masu YouTube ɗin gana nan.
Ka kira shi ka ce, "Don Allah bani lambar Tambuwal, I want to discuss with him." Kun ga yanzu kamar wani alkali da ya kira ni, na ji tsoro kuma na ji daɗi. Shi na sama ka ga mun lahi har yanzu mun kasa ci gaba, don ya faɗa mini magana wadda ni yadda da ya yi mu saninta, kuma ita za mu bi. So haka ake yi. So muna kowa godiya, muna kowa fata alheri, muna godiya ga abin da muke yi da kuma yaba da kuke yi. Waɗanda muka yi tsakaninmu masu gidan dambe mun bari, matsalolin da muka haddasa ma kanmu mun bari. Kuma mai gidan dambe ɗan kallo shi mai gidanmu ne, shine mai gidan 'yan dambe, kuma shine mai gidan masu gidan dambe. Abinda muka so kawai 'yancin muna muka son a ba mu yadda mun ka ba kowa nashi 'yanci, ba cin zarafin kowa mun kai ba. Muna son sana'a ta ci gaba ta ɗaukaka. In an yi muka samu, in an gida ya cika muka ɗaukaka muna samu. Ku kuma ku abi muna baku satisfaction ɗin da kuke so. Su kuma 'yan dambe su ma suna samun abin da za su rage ma kansu wasu abubuwa. So don Allah kowa shi fahimci haka. Ina fata alheri. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.